Sunana Ismail Abatanga Lashi, amma magoya bana mulagabe da Tanga Sport, lamba 10 da ke buga a cikin shirin asalo irin na Rabiu Alfele, amma na kan koma lamba 4 na kai kawo irin nan N'Golo Kante. Kafata ta guza zafa ce mai kamanceceniya da ta Muhammad Salah. A cikin shirin na afafata na wannan lokaci muna nan tafe. To sunana Ismail Abatangalashi, wanda magoya ba suna yawan yi min lakabi da Tanga Sports ko Tangan wasanni a Hausance kenan. Waɗansu kuma sukan kira ni da wato Sarki Tanga. Ismail Abatangalashi matashi ne, ɗan jihar Kano ne, amma a jihar Kaduna aka haife ni. Na yi makarantar primary, na yi secondary, na je gaba da secondary, sannan kuma na yi karatun addini yadda ya samu, sannan kuma ni ɗan jarida ne musamman a ɓangaren abin da ya shafi wasanni. Nahiyar Turai UEFA Champions League a guda 14, kuma an karama Vinicius Junior na Real Madrid a matsayin gwarzon ɗan wasa. Masu riƙe da kambun Copa Libertadores wato Flamengo ta ƙasar.
Masoyan Tanga za su so su ji aka yi ka tsinci kanka a fagen gabatar da shirye-shirye ma na wasanni.
To abu ne da za mu iya cewa dogon tarihi ko in ce dogon labari, amma ba wani dai lokaci aka ɗauka ba, shekaru ne 'yan 10 da suka gabata. A farko dai tun ina ƙaramin yaro na kasance masoyin wasanni, ba ƙwallon ƙafa kawai ba. Duba da cewa mahaifina ɗan tsohon ɗan wasan ƙwallon ƙafa ne, ya buga at the highest level. Sannan kuma tashin da na yi, ina ganin akwai album da muke da shi guda a gida a falon mu, wanda duka 'yan bal ne, irin su Pele, irin su Zico, irin su Diego Armando Maradona da sauransu, manya-manyan 'yan wasa irin su Johan Cruyff, duka ina ganin su a cikin wannan album ɗin. Sannan kuma na kasance na tashi na ga mahaifina yana buga bal ɗin, sannan kuma irin kayayyakin shi na bal, duk da ina ɗan ƙanƙanin yaro a wancan lokaci, amma na kan ɗaukar riguna na bal ɗin shi ina sawa da dai sauransu. So abin bai zama min sabo ba, daga masoyi na wasanni na shiga abin da ya shafi wannan harka na gabatar da shirye-shirye. Kuma abin da zai baka mamaki, na fara ne a Radio Kano, a Radio Kano 2 FM da kuma ARTV. Lokaci ɗaya na fara, rana guda na fara a duka shirye-shirye a waɗannan kafafe guda biyu mallakin gwamnatin jihar Kano, shekaru 13 da suka gabata kenan. Ana nan ana nan, da yake shirin duk muna gabatarwa ne da harshen Turanci a wancan lokaci. Muna gabatar da midweek sports da weekend sports a Radio Kano 2 FM, sannan a ARTV muna gabatar da sport track. So saboda yanayin Kano a lokacin muna yin abubuwa ne da Turanci, ashe ba mu da magoya ba, ban san mutane ba su ma san ni ba. Sai wani lokaci, lokacin farkon buɗe Dala FM, Fish ya kira ni a cikin program ɗin shi, na zo na yi analysis na kwana ɗaya, ban dai ƙara zuwa ba saboda lokacin ina makaranta. Sai kuma a gasar Premier League lokacin da Tijjani Adamu ya yi aure, sai na kasance ni ne regular analyst saboda babu Tijjani ya tafi hutun bikin da ya yi, sai na zama regular analyst a wannan shirin. So wannan shirin na gasar Premier League da aka dinga yi a Dala a wancan lokaci, shirin ya taimaka mu wurin wato sanin ma duniya ta san wane ne Tanga. To ana haka ana haka sai na samu aiki a Aminci Radio. Na jima Aminci Radio, duk da lokacin muna aiki tare da Muzammil, na kasance ba mai gabatar da shirin kai tsaye ba, kawai ni mai taki baya ne ga shi Muzammil Alhayola. Dan a wancan lokaci na fi abin da ya fi ɓangaren gabatar da shirye-shirye a duty continuity announcer. Kafin kuma daga baya aka zo muka ƙirƙiri wani program wai shi sharhin wasannin ƙwallon ƙafa daga nahiyar Turai, wanda har yanzu ana yin shirin. Sai dai abin da zai baka mamaki shine a wata 2 da ƙirƙiran shirin sai na bar, na samu sauyin wurin aiki, na bar Aminci Radio na koma Vision FM. To daga nan dai to ina Aminci Radio na yi commentary na World Cup a Arewa Radio a shekara ta 2008, gasar da aka yi a ƙasar Rasha, wanda a wannan lokaci kuma a Tangande sunan ya daɗa nisa sosai.
Dubu biyu A wace shekara ce aka yi wannan?
Shekara ta 2018. Daga nan ana haka sai na koma Vision FM. Lokacin da aka buɗe Vision FM a shekara ta 2019, na kasance ni ne na fara gabatar da program a Vision FM, live program, saboda lokacin suna test transmission. Daga zuwanmu da ni da Abubakar Isa Ɗandago a Lemalash, muna zuwa akan kawai mun je mu ga yadda yanayin wurin yake kafin mu sa ranar da za mu zo mu fara yin aiki. Aka ce ai ina, tunda mun zo Kawai sai mun gabatar da shiri. Haka muka zo muka shafa kusan awa 4 muna gabatar da shiri na wasa, duk da babu shiri, ba mu yi shiri ba. To amma da yake abin kusan a ciki ake, sai abin ya zo bai bada matsala ba, bai bada wato turjiya ba, muka gabatar da shirin kuma aka ji daɗi. Sannan kuma aiki ya ɗore daga wannan lokacin a Vision FM, na dinga gabatar da shiri wanda zan iya cewa a ɓangaren shirye-shiryen wasanni da ake a arewacin Najeriya, ina ga babu wanda ya kai shi shura da suna da ɗaukaka, wato A Fafata, wanda ya kasance wani ɓangare na rayuwa na wannan shiri na A Fafata, saboda ba Vision FM Kano kawai ake sa shi ba, duk inda suke da gidajen rediyo lokacin ana sa. To wannan ma ya daɗa tallafa. To na dai jima a Vision FM, na kai kusan shekaru 3 zuwa 4. A watan Maris na shekara ta 2023 na bar aiki da Vision FM, inda kuma dama dai ina aiki da Tambarin Hausa TV ɓangaren talabijin. To daga nan sai kuma aka buɗe min tasha ta wasanni zalla irin shi na farko a wato harshen Hausa a arewacin Najeriya, aka buɗe min wanda zan dinga kula da shi. So to za mu iya cewa yanda dai tafiyan ta taso kenan, kuma gashi dai ana ta tafiya, ana ta tafiya har zuwa wannan lokaci.
Wataƙila mu ce za mu so ka gwada masu kallo yadda kake gabatar da shi wannan shiri na A Fafata.
To duk da ba ni da wani cikakken shiri na gabatar da wannan abu, amma zan iya daidai gwargwado in kwatanta yadda nake gabatar da wannan shiri, saboda abin ya zama kusan kaman jikina, duk da na daɗe yanzu ban gabatar ba. To a farko ina farawa ne da mai sauraro fatan alkhairi, barkanmu da warhaka da kuma sake kasancewa da kai a cikin wani sabon shirin wasanni na Afafata daga nan gidajen rediyo Vision FM Najeriya. Sunana Ismail Abatanga Lashi, amma mu gaba na mulagabe da Tanga Sport, lamba 10 da ke buga a cikin shirin asalo irin na Rabiu Alfele, amma na kan koma lamba 4 na kai kawo irin nan N'Golo Kante, kafata ta guza zafa ce mai kamanceceniya da ta Muhammad Salah. A cikin shirin na Afafata na wannan lokaci muna nan tafe a labaran da suka shafi ƙwallon tennis, ƙwallon kwando da kuma ƙwallon kafa, inda abin da ya shafi ƙwallon tennis za mu gaya muku cewa Iga Swiatek ta koma lamba ta ɗaya fagen ƙwallon tennis, haka shi ma Novak Djokovic bayan lashe gasar Roland Garros zai ya koma lamba na ɗaya fagen na ƙwallon tennis. Idan muka je ga batun na ƙwallon kwando kuwa, ƙungiyar ƙwallon kwando ta wato Miami Heat ta gaza wurin lashe gasar NBA ƙasar Amurka bayan ta sha ƙasa a wasannin zagaye biyar na ƙarshe da aka fafata na kaka 2022 zuwa ta 2023. A ɓangaren ƙwallon kafa kuwa, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Kano Pillars, gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin wato Abba Kabir Yusuf ta sanar da naɗin sabon shugabancin hukumar gudanarwa na ƙungiyar ƙwallon kafan ta Kano Pillars. Muna nan da labaran da suka danganci fage na sauyin shekan 'yan wasa, inda za ku ji cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ta yi cimma yarjejeniyar ɗaukan ɗan wasa Kai Havertz daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea.
Adama, Adama, jiki ya sha mai, jiki ya sha mai, ba cin bal, babu tallafi, sai kyalli, sai ƙarfi, sai ƙirji.
Wai akwai babban ko in ce gasar ƙwallon ƙafa ta duniya da aka yi, muryar ku ta karaɗe sosai, wasu ma suna tsammanin waɗannan su waye suke kawo labarin yadda wannan wasa yake kasancewa cikin harshen Hausa. Ya aka yi Tanga ya samu zuwa wannan waje?
To ba wani abu ba ne na ban mamaki, abin zai zo ma wanda baya cikin tsarin da abin mamaki. Kamar yadda na gaya ma dama, commentary mun jima muna yi. A tun wasan Kano Pillars muna bin su duka inda za su je, lokacin na Aminci Radio muna kawo wasannin kai tsaye tare da haɗin gwiwar gwamnatin jihar Kano a wancan lokaci. So daga wannan babban amini na, abokina, wanda a wannan layin yana ɗaya daga cikin mutane guda huɗu da muka fi ɗasawa da su kuma tamu ta zo ɗaya, wato Bab Sharif Abdallah. Lokacin da za a yi gasar cin kofin duniya na shekara ta 2018 na ƙasar Rasha, Babs ya nemi cewa da mu zo mu tallafa mu gabatar da wannan wasa kai tsaye na gasar cin kofin duniya. So lokacin da muka je muka yi abin, abin ya samu karbuwa. Karbuwan da abin ya samu ya sa lokacin da aka yi gasar cin kofin Afirka wanda aka yi a ƙasar, wato wanda aka yi gasar cin kofin ƙwallon ƙafa na Afirka, muka gabatar tare da Abubakar Isa Ɗandago shekara ta 2019 a Vision FM. To ana haka, ana haka, ana haka, ayyuka na idan na yi, ina da abokanai sosai a kudancin Najeriya wanda 'yan jarida ne, duka suna irin wannan layin da muke ciki. So duka idan na yi aikin, nakan yin sharing zuwa wasu group groups mu. To lokacin da Super Sports suka zo suna buƙatan wanda zai gabatar musu da wato wasan ƙwallon ƙafa a harshen Hausa, harsuna ne Hausa, Igbo da Yoruba. Saboda ba wai Najeriya ba ne, duka nahiyar Afirka ne. Duk ƙasa, kowace ƙasa an zaɓi yare ɗaya da za a dinga gabatar da wasan ƙwallon ƙafa kai tsaye a tashar Super Sport. A to mu da aka zo Najeriya, dama already ana yi da Pidgin. Ana gani Pidgin shine general yaren da kowane ɗan Najeriya averagely zai iya fahimta. To lokacin da suka zo suka yi maganan cewa a Najeriya, aka ce to ana da buƙatan akwai yaruka guda uku manya. Sai aka ce a to ai ga Pidgin ana yi. Sai suka ce a'a, ai mu mun san matsalar ƙasarmu. Ƙasarmu shiya uku ne. Akwai ɓangaren arewacin Najeriya, akwai kudu maso yammaci, akwai kudu maso kudancin Najeriya da kudu maso gabashi, wanda kowanne akwai harshen da suka fi amfani da shi a matsayin harshe na sadarwa. A so to shine a wannan lokaci abin yanda na samu labari daga su shugabannin na Super Sport ya zo wa su shugabannin na can Afirka ta Kudu da ban mamaki, duba da cewa ana gani kamar da Najeriya ƙasa ɗaya ce, yare guda ɗaya ake amfani da shi, amma kuma yanzu an zo an ce kaza. To ana cikin haka sai na sami sako na mail daga shi wato production manager na Super Sport, Tola kenan. Sai mun message na wato email, ya ce min suna da buƙata, suna so in je Lagos gobe gobe, in je Lagos zan je in yi demo na yanda commentary na ƙwallon ƙafa yake gudana. Sai na ce gobe gobe ya yi kusa kusa gaskiya, amma idan kuna buƙatar demo ɗin, ina da ayyuka da yawa da na yi, zan iya turo muku. So na samu ɗaya daga cikin aikin da muka yi na Nations Cup wanda aka yi a Cameroon, last AFCON da aka yi. So sai na tura musu da wannan demo ɗin. So da na tura musu da wannan demo ɗin, sai suka buƙaci lallai aiko sai na je in je in yi abin practically kowa ya gani. So aka samu a sauya lokaci, aka sa ina zuwa, kuma aka ce abu yayi. Dan kafin in je akwai mutane da yawa Hausawa da suka je wurin gaskiya. So akwai mutane da yawa Hausawa da suka je, su ma sun je su gwada tasu sa'a. To na je ban da lafiya, na bar Kano ban da lafiya, ina zazzaɓi, ina mura. Da na je to cikin gurin da aka ajiye ni AC ne ko ina reception din. Sai na ce ina buƙatan inda babu AC saboda ga zazzaɓi na damuna, in samu dan abin nan. Sai suka ce to babu damuwa. Sai aka ban wani ɗaki a reception din, sai na shiga, aka kashe AC da komai da komai ma, na kwanta. So can sai aka ce za a fara demonstration, ina wannan wanda ya zo daga Kano? To ashe akwai mutane da suka zo da yawa bayan na shiga wannan ɗakin, ciki har da mutanenmu na arewacin Najeriya duk sun je. To ina fitowa daga wannan ɗakin, suna gani na an ce ai ga wani daga Kano. Sai ah, Tanga, Tanga, Tanga. To kafin in fito daga demon da na a cikin studio na Super Sport, na fito duk waɗannan Hausa sun watse sun tafi. So haka yasa sai na zo na sami wannan aikin. So aka ce ma da Premier League da Champions League da League League dai muka fara a wancan lokaci, wanda kuma har ya kai ga gasar cin kofin duniya da aka yi a ƙasar Qatar. Muka je muka gabatar da gasar cin kofin duniya ni da abokin aiki a Abubakar Isa Ɗandago, wanda kuma dai har yanzu dai kwantaragin namu na DSTV da Super Sport din har yanzu dai yana ci gaba da tafiya, wanda kuma insha Allah subsequently daga AFCON ɗin nan zuwa wasu wasannin nan gaba ko zuwa kaka mai zuwa, watakila idan rai ya ba mu aro kuma yanayin rayuwar bai sauya mana ra'ayi ba, watakila za a iya ci gaba da jin mu a wancan kafa.
Akwai wani commentary da kai a wannan gasa da ya tsaya a ranka har yanzu yana ma yawo ko kuma kana yawan tunawa da shi?
To, ni da yake abin ya zama jikina, ina yawan yi gaskiya in yi singling out in ce ga wasa guda ɗaya wanda na ya tsaya min a rai, gaskiya da wahala, saboda abu ne wanda kamar yadda na gaya ma mun jima muna yin wannan abin, abin yana jikinmu ne a koda wani lokaci. Amma dai akwai wasu wasanni guda biyu wanda na yi a gasar cin kofin duniya wanda suka zan ɗaya na ji daɗin shi, ɗaya kuma ban ji daɗin shi ba. Dan ɗayan ma wallahi ina bacci ana wasan, ina bacci ana wasan, ina bacci. Wannan wasa ko da aka buga tsakanin Spain da Morocco ne, suna wasan gyangyaɗi yana ɗauke ni saboda yanayin salon yadda Spain take buga bal, tana buga bal ɗin babu wani karsashi. Mu kuma a matsayinmu na masu gabatar da wasa kai tsaye muna buƙatar mu ga an ce ana kare jini biri jini, yanda mu za mu sami ƙarfi ƙwarin gwiwa da za mu yi abu. To wannan wasan shi dai gaskiya bai mun daɗi ba na Spain da Morocco, watakila saboda salon ƙwallon su. Dan da aka je half time sai da na je na wanke fuska, na yi komai da komai kafin ma na iya yin second half na wasan. To.
To wasa na biyu shine World Cup final, France versus Argentina. In fact, shine greatest football match na taɓa kallo a tarihin rayuwa na ƙwallon ƙafa. Na fara kallon ƙwallon ƙafa tun daga gasar cin kofin duniya da aka yi a ƙasar Italiya 1990. To babu wasan da na taɓa gani ya ƙayatar da ni, ya burge ni irin wannan wasa. Saboda Argentina ta kwashe kason farko, Faransa ta kwashe kaso na biyu, haka aka dinga yin kare jini biri jini a wannan wasa, wanda kuma sai dai hamdala.
Wanne ne kaga masoyanka sun fi nuna sha'awa a kai cikin wanda ka yi kai sharhin su?
To gaskiya wasa ne da na yi tsakanin Croatia da Argentina.
Me ka ce a wannan?
Wannan wasan Messi, kowa san Lionel Messi, akwai takun saƙa tsakanin magoya bayan Messi da Ronaldo. So 'yan wasa ne guda biyu wanda duniya take gani kamar ba a yi kamar su ba a ƙwallon ƙafa idan ka ɗauke Pele, saboda har gobe Pele Pele ne, ina gani babu wani ɗan wasa da za a kwatanta da shi Pele ɗin. To amma dai waɗannan 'yan wasanni hamayya tsakanin su ya sa ake gani cewa ƙwallon ƙafa fa in dai waɗannan 'yan wasan ne guda biyu, to dole wannan kana fifita shi. In kai faɗa abu batutuwa masu kyau akan wannan ɗan wasa, misali Messi, magoya bayan Ronaldo ba za su ji daɗi ba. In ka faɗi na Ronaldo, magoya bayan Messi ba za su ji daɗi ba. To amma Messi ya yi abin da dole sai na yi batu a kansa sosai. A wannan wasa da aka buga tsakanin Croatia da Argentina, zagaye na gab da ƙarshe, Messi da ya ɗauki bal yana ta tafiya, yana ta tafiya, ya dinga yanka 'yan wasan Croatia. Akwai wani defenders Gvardiol wanda nake cewa magoya bayan ƙwallon ƙafa masu can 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 suna cewa Saudi Arabia ta doke Argentina, to yau ga Argentina za ta je wasan ƙarshe bayan ta doke Croatia. So wannan abin yawanci mutane ma sun yi recording din shi, ana yawan nuna. Akwai wanda kawai ina haɗu da su sai su ce ai ga abin da na faɗa, bari su kira wani abokin su. Ana kiran shi, in an haɗa da shi a waya, sai in aka gaya mishi ne sai ya ce masu can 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 da wannan abin.
Amma dama wasu na zargin cewa wai kamar kana nuna fifiko, kamar kai masoyin Messi.
Gaskiya ba haka ba ne. In fact, Messi ni ba shine favorite a wannan zamanin ma. Messi ba shine dan wasan da na fi so ba gaskiya. Ni idan zaka tsaga zuciyata, tunda wannan aiki muke na faɗan gaskiya da gaskiya, da ni da kai duk muna cikin layin nan, kowa ya sani ni masoyin Cristiano Ronaldo ne. Ronaldo, ban da ɗan wasan da ya wuce Ronaldo a wannan ƙwallon kafan, watakila sai Ahmad Musa. Ina son waɗannan 'yan wasannin guda biyu, amma kuma saboda yanayin aikinmu dole kana cirewa mutane da yawa, musamman wasan ƙarshe da na kawo wanda nake cewa duk wanda yake cewa yake ƙoƙarin kwatanta Messi da wani ɗan wasa a ƙwallon ƙafa, to yana da buƙatan aje a bashi maganin zazzaɓi ya sha. To ka gani yanzu na gaya ma da muke tattauna, ni magoyin bayan Cristiano Ronaldo ne, amma kuma a zahirin gaskiya aiki na na zauna na gyara na fitar da shi yanda babu kare bin damo, babu wanda zai ga kaman watakila, tunda dama zaka ji wasu suna zargi ai wani dan wancan ƙungiyar ce, wani daga dan wasan da yake so. Yau na faɗa ma duniya. Shi kuma Cristiano Ronaldo, abin da yasa nake son shi, dan wasa ne wanda idan ka duba tarihin rayuwar shi abu ne na koyi da wasu abubuwa da yake na kyautatawa marasa ƙarfi, marasa galihu. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da yasa nake son Cristiano Ronaldo. Sannan kuma ɗan wasa ne wanda idan ka kwatanta watakila da Messi, akwai laifin da Messi ya taɓa yi watakila akan Najeriya, ba zan manta da shi ba. Shi ma wannan maybe ya yi tasiri a zuciyata a wancan lokaci wurin sawa in ji kawai Messi na fi ɗaukaka Ronaldo misali a kan shi a cikin zuciyata kenan, ba kamar yadda nake portraying, nake gabatarwa da magoya bayana ba.
Tsawon waɗannan shekaru, waɗanne ƙalubale ka fuskanta?
Akwai ƙalubale da yawa da yawa gaskiya sosai. Ƙalubalen shine ga ɓangaren magoya baya misali, kana ƙoƙari ka kyautata aikinka. Misali yanzu ka tambaye ni ka ce ai na nuna ɓangaranci watakila saboda ni masoyin Messi ne. So wasu idan kana ƙoƙarin yin aikinka, idan dai ka kawo labari misali akan wani ɗan wasan ko ta ƙungiyar, in ka kawo labari akan Manchester United, abu ne da ya faru, ko Barcelona ko Real Madrid, sai ga magoya bayan suna jin haushi, suna nuna wato adawansu ƙarara, suna cewa ai kai dama mun gane kai ɗan wannan ƙungiya kaza ne. To wannan ya kasance babban ƙalubale da na fuskanta a cikin wannan aiki. Sai kuma idan muka dawo Najeriya, ƙwallon ƙafa a Najeriya kullum an san muna ci gaban namu bai yi nisa sosai ba. To na fuskanci ƙalubale a nan Najeriya musamman wurin gudanar yadda ake gudanar da gasar league mai daraja ta ɗaya a ƙasar, wato Nigeria Premier Football League, NPFL kenan, wanda yanzu aka sauya suna da NPF, NPL. Akwai wasa da ake yawan yi, ana samun hatsaniya na magoya baya. Kowa ya sani, har ga Allah ina son ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars. Pillars in fact is my best club, my favorite football club. A ƙwallon ƙafa ba ƙungiyar da nake so irin ƙungiyar Kano Pillars, amma na kan rufe ido na idan magoya bayan Kano Pillars sun yi abin da ba daidai ba in caccake su. So wannan abin sai ka ji ana cewa kaza, ai kai baka son Pillars, baka son kaza, baka son kaza, yana cikin ƙalubale. Sannan kuma akwai wani lokaci da na je wasa Katsina United, na je aiki na yanda na je wa ita hukumar shirya gasar Premier League ta Najeriya, LMC, na je mata aiki. Wani aboki na Kula Daniel shi zai yi aikin na Katsina United wasansu da ABS kusan 2007-2008 season. A wannan wasa na ga ƙalubale wanda sai da ta sa ma shugabancin hukumar gudanarwar ƙungiyar ƙwallon kafan ta Katsina United a wancan lokaci suka sa aka kore ni daga cikin filin, saboda suna buga wasa 1-1 da ABS, kuma sun ga gashi ina ba da irin abubuwan da ke faruwa a wannan fili, suka sa aka kore ni. Tsohon shugabansu, ba zan faɗi sunan shi ba amma kowa ya san shi, wanda har yayi barazanan karɓan duka kayan aiki na a wurin. To akwai ɗaya daga cikin ma'aikatan sakataren sa a wancan lokaci, Nusha Iska, abokina ne, wanda ya ce a bari dai mu raka shi ɗin da ya fita. To na je na fitan, kuma na je na bi ta wata hanyar na dawo, sai da na gama aiki na a wannan filin. To yana ɗaya daga cikin waɗannan yan abubuwan, suna kaɗan daga cikin ƙalubalen da muka fuskanta.
Nasarori fa?
To na samu nasarori da yawa gaskiya. Nasarori, na kawo gasar cin kofin duniya, gasa mafi girma mafi ɗaukaka a tarihin ƙwallon ƙafa. Na kawo ba su ɗaya ba su har sau biyu. A ɗaya kuma a gidan talabijin mafi girma na wasanni a duniya, wanda ba ƙaramin abin alfahari ba ne. Nasara ce sosai wanda mutane da dama ba samu wannan daman ba, ni na samu, nasara ce. Sannan kuma an zaɓe ni a matsayin gwarzon mai gabatar da labaran wasanni a rediyo na arewacin Najeriya a lokacin da aka yi a Arewa Sport Personality Award Association, wanda Allah ya bani dama. Mu finalist ɗin guda uku ne, ɗaya daga Kwara, ɗaya kuma daga Gombe, wanda Allah ya taimake ni na sami daman lashe wannan kyauta. Har gobe na alfahari da wannan nasara da na samu na lashe wannan kyauta na Arewa Best Radio Sport Presenter na arewacin Najeriya shekara da shekaru. Wannan ba ƙaramin abin alfahari ba ne. Sannan kuma akwai mutane, jama'a. Jama'a suna da muhimmanci sosai a rayuwa. Irin yadda jama'a ke nuna mana soyayya da sauransu, nan ma wannan nasara ce, tunda yanzu duk inda ka bi an za a gane fuskanka a ce wane, wani kuma magana ma kawai kana yi zai iya gane muryan ka ce a ai wannan wane ne. To wannan ba ƙaramin nasara ba ne da muka iya samu, sai dai kuma mu gode ma Allah a da irin wannan wato ɗaukaka da ya.